Assalamu alaikum. Sunana Adama Balla, ni haifafiyar nan Maiduguri. Kamar yadda mahaifiyata take gaya mun, ta ce ina 'yar wata 15 ne. Na yi sati 2 ina zazzaɓi mai tsanani. Ba abin da yake suka da zazzaɓin nan, ƙarshen ta ma jika tawul take naɗa kaina a ciki. In ta jika tawul ta naɗa kaina, take bushewa yake. Ana allura zazzaɓi bai ya suka, ce da ido na haka ya kafe. Ana haka ana haka, dokta wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce, ƙarshen ta ce har an rasa inda za a yi allura a cinyoyi na da hannaye na. Sai da aka nemo wani special doctor ba indi ne, yana zuwa da ya kalle ni kawai sai ya ce musu wai polio stop injection. Amma already kuma aikin gama ya gama. Ran ƙarshen kan ma su ma ne sai ta ce na mutu, sai nas ta gani cewa ina numfashi kaɗan kaɗan. Ce mata su ma ta yi ai. Muka dawo gida, idan ta zo nan da ni sai in faɗi, in ta zo nan da ni sai na faɗi. Sai ta gane zaman ma bana iyawa. Ta ce tana ji tana gani ƙafa daga suna naɗewa. Sai tana ji tana gani yatsuna suka naɗe. Ta ce duka kowanne gaba ta yi kuka, kowanne da ta gani hakan ya kasance. Haka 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 ba na iya zama. Yatsa na ɗin nan in aka samu ayaba in na cinye nan da nan sai an buɗe haka a cire ayaba ɗin haka. Ta fannin irin ƙawance ɗin nan ba kowa ba ne zai yi ƙawance da kai. Kuna zo ne irin haka sai a ce wance ki zo, waɗansu sun tashi sun tafi abinsu, kai kana zo. Gaskiya dai cutar shan inna dai kawai rigakafi ne maganin ta, don ba askan dokta da zai yi maganin shi. Kuma da an boka dai kowa ya sani ce kaji lokacin magani sai Allah. To Allah dai ya kawo rigakafi. Wannan allura dai bata hana haihuwa. Haihuwa aka ce kyautar Allah ne. In Allah zai kyauta ko wanda zai hana ka. Ƙanina da yake bi na, matar shi ta haifi 'yan biyu, yanzu aka kai su allura asibiti kuma an mishi rigakafi. Sai ku ci ana ba da magani kyauta saboda wai an za a cutar da yara. Amma yanzu maganin tuberculosis da maganin HIV duk kyauta ake bayarwa. Amma yara da yake su ƙanana ba su da baki, an ce shekara 5 zuwa ƙasa, sai a ɓoye su, a tafi gona da su, a tafi unguwa da su. In sun je sai su ce an mana anguwanci, duk ƙarya. Iyaye, idan fa kun ɓoye 'ya'yanku, kun ɓoye su ne daga bakin su karɓi rigakafi, to za su faɗa cikin wannan halin. Za ku ɓoye su ne daga cikin walwala da jama'a, kun jefa su cikin wannan hali na gurguntaka, wanda duk abin da suke so su cimma rayuwarsu sai sun yi ta wahala. In ma ruwan wanka sai a ɗiba min ruwan wanka. Sallah ana bar ruwa ne alwala, kuma a zaune nake sallah. Za a kama ruwa roba da buta, abin da ya alwala, sai a juya ni in fuskanci alƙibla sannan mai sallah. So da Allah don annabi za mu faɗa kanmu ba, ka saka ɗanka cikin wannan wahala, ko idan ba zai haihu ba, wani kuma ka tabbatar ba, to idan ya shiga cikin wannan wahala, auren ma sai an yi da gaske ya samu. Yanzu kuna kallo na haka, ni ban yi aure ba, kuma haihuwa da ana so a yi ta da aure. So da haka dan Allah ku duba rayuwar yara, ba wai na take-take ko baby yana bayan ka ba, Ko dan baby yana cinyanka ba ko me, ku tuna cewa wata rana zai zama babba, shi ma ya girma. A lokacin kuma kun dakushe mishi rayuwa. Kiran da zan yi, ni dai na so iyaye mu ji tausayin 'ya'yanmu. Ya kamata su sani cewar rigakafi ta fi magani, kuma kukan kurciya ma jawabi ne.